المنشور في السماء مناديا حي على العزاء، إذا هو المحرم على القلوب خيم، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri, wato shiri mai taken Hasken Shiriya, a rana ta biyu kenan ko kashi na biyu, wanda insha Allahu za mu kawo muku tare da babban bakon namu, wato Malam Yusuf Umar Jodi. Gafata malam, barkanku da ƙarisowa.
Barka ka da Malam Shafi'u.
To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye sai a saurari wannan saƙon.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku a wannan wata, wato na Almuharram, dangane da abin da ya shafi munasaba ta Ashura. Muna ƙara sanar da ku cewa wannan shiri mai taken Hasken Shirya insha Allahu zai ci gaba da zuwa muku har tsawon kwanaki 10. To insha Allahu, kamar yadda aka ji dai jiya, malam ya ɗauko mana bayani ne dangane da irin gudunmawa da Mu'awiya ya ka bayar wajen aukar da ita wannan waƙiya ta Karbala. To insha Allahu kai tsaye dai za mu je ga shi malam ɗin ne domin ya yi mana kulasa. Amma kafin mu je ga shi dai, muna ƙara maimaitawa kamar yadda aka ga sanarwa dangane da abin da ya shafi turo waƙoƙi da suke da munasaba ko suke da alaƙa da abin da ya shafi Imam Husaini da kuma waƙiya ta Ashura. Lallai duk wanda yake da wannan waƙa ɗin zai iya turowa insha Allahu ta nambar mu ta WhatsApp, wanda insha Allahu kuma idan aka bibiya aji ta dace, insha Allahu zai zamto an sanya ta daga cikin waƙoƙin da za a sa ɗin haka. To insha Allahu gafata malam, dai za mu zo kai tsaye ne dangane da abin da ya shafi gudunmuwa ɗin da shi Mu'awiya ya bayar wajen aukar da ita waƙiya ta Karbala ɗin, wanda kuma jiya kun kwararo mana bayani sosai haka. To za mu so dai ko da ɗan na 'yan mintuna haka ya zamto kun mana kulasa dangane da abin da ya gabata ɗin insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Shafi'u, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a matsayin muƙaddima ta shiga bahasi akan abin da ya shafi waƙi a Karbala ko kuma shahadar Imam Husaini alaihi salam, a gurguje muna so ya zama mun bayyana irin rawar da Mu'awiya ya taka gurin aukuwar ita wannan waƙi'a ɗin ta Karbala. Kamar yadda muka yi ishara a zaman da ya gabata na jiya, matuƙar muna so mu fahimci hakikanin aikin da Imam Husaini alaihi salam ya yi, mu fahimci wasu zantuka na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya faɗi akan Imam Husaini, akwai buƙatar mu kalli me ya auku, me ya faru Kafin ita waƙi'ar Karbala, sannan kuma menene ya auku a bayan waƙi'ar Karbala.
Waƙi'a ɗin. Ahsant.
Mun yi ishara da nuni da cewa duk mutumin da ya girmama hankalinsa da iliminsa, ya ba kan shi haƙuri, ya zuba ma zuciyar shi ruwan sanyi, ya yarda ya yi bincike, zai tarar da cewa akwai tsare-tsare guda biyu a abin da ya shafi rayuwar al'umman musulmi da addinin bayan wafatin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hankalinsa. Ruwan sanyi sosai kuwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Akwai tsari da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, shine wanda ya ɗora al'umma akan cewa idan suna so su bi siraɗal mustaqim, tabbatacciyar hanya wacce babu ɓata a cikinta a bayansa, to su yi riƙo da Alƙur'ani da iyalan gidansa.
Na'am. Na'am. Haka.
Wannan tsarin da shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Tsari na biyu shine tsarin da Banu Umayya suka yi na cewa tsari a gurinsu da hadafi a gurinsu shine Banu Umayya su zama su ne turakai a doron ƙasa, ya zama khalifanci, wakiltar Allah subhanahu wa ta'ala da wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tafiyar da al'amuran al'umman musulmi ya zama wani abu ne da yana kewayawa a tsakaninsu.
Sosai kuwa. Na wata'ala. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wakilcin addini yake hannunsu.
Wannan wani abu ne da a zaman da ya gabata mun yi ishara da malaman sunnan da suka ruwaici waɗannan zantuka ɗin.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Wa kazalika in muka zo muka yi la'akari, za mu ga cewa iya zancen bai taƙaita ga Abu Sufyan ba, balma in muka zo za mu ga Mu'awiya ya bayyana cewa lallai wannan shine hudda, shine tsari, shine program ɗin da suke tafiya a kai, ya za a yi ya zama Banu Umayya sun ci gaba da gudanarwa har ya zuwa tashin alkiyama, ta yanda ba wani guri da za a samu dama da za a ambaci Ahlul Baiti wai ba tare da ambatan Alu Abu Sufyan ya wuce na Ahlul Baiti din ba.
Ya ci gaba. Subhanallah. Ya zama shi ke sama.
Wanda duk mutumin da ya girmama hankalinsa zai ce lalle wannan hudda ce, tsari ne, program ne mai kishiyanta tsarin manzan Allah.
Sosai kuwa.
Wa illa da a ce manzan Allah yana ya yi bayanin Alu Abu Sufyanu su zama sun ɗaukaka akan Ahlul Baiti, wannan la mushkila, sai mu ce hudda ɗin su daidai ne.
Sosai kuwa. Shikenan sosai kuwa.
Amma manzan Allah wanda yake ma yantiqu anil hawa ne, in huwa illa wahayin yuha, duk abin da ya faɗi daga Allah ne, abin da ya ce muna inni tarikum fikum athqalaini kitab Allah wa itrati.
Anil hawa. Sosai kuwa. Wa itirat.
Manzan Allah ya ce kada ku shiga gaban iyalan gidan nawa saboda za ku ɓace, kada ku bari su wuce ku saboda za ku halaka, kada ku ilmantar da su fa innahum a'lamu minkum, saboda sun fi ku sanin addini din.
Za ku ɓace. Za ku halaka. A'lamu minkum. Sosai kuwa.
Amma sai wasu suka zo suka yi hudda da tsari, suna so ya zama ambatansu ne ya ɗaukaka akan ambatan Ahlul Bait.
Sosai kuwa.
Dan Allah dan annabi mu girmama hankalinmu. Wannan yana nufin cewa masu wannan tsarin suna akan tafiyar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu akbar. Ko kaɗan.
Wannan ba ɗaga sauti ba ne akan sautin manzon Allah ba.
Wannan haka yake.
Wannan ba shiga gaban Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne. Alhali Alqur'ani ya hana mu mu ɗaga sauti akan na manzon Allah, mu shiga gaban Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
La tarfa'u aswatakum. Sallallahu alaihi wa sallam.
Mun faɗi bayan wucewar Imam Ali alaihi salam, shahadar Imam Ali alaihi salam, al'umma sun yi ma Imam Hassan alaihi salam mubaya'a.
Na'am.
Imam Hassan alaihi salam sakamakon yanayin da ya tarar da kanshi ya tilasta mishi wannan yanayin ya yi sulhu da Mu'awiya.
Sulhu da Muawiya.
Amma Imam Hassan alaihi salam ya yi sulhu ne, sulhun da zai ruguja, zai kawar da wannan ajanda ɗin da wannan program ɗin da wannan shirin da wannan tsarin na Banu Umayya.
Sosai kuwa. Wato da ya bi waɗannan sharuɗa ɗin da
Da a ƙaddara Muawiya ya yarda ya yi aiki da sharuɗan da Imam Hassan alaihi salam ya shata ya gindaya mishi kafin sulhu, da zai zama cewa wannan program ɗin Banu Umayya gabaki ɗaya Imam Hassan alaihi salam ya ruguza shi.
sosai kuwa. Da ƙarshen su ya ruguza shi.
Amma sakamakon Muawiya bai yi aiki da sharuɗan ba, la aƙalla Imam Hassan alaihi salam ya bar alamar tambaya ga duk wani mutumin da yake neman gaskiya.
Sosai kuwa.
Wannan alamar tambayar za ta taimaka ma mai bincike gurin cewa lalle akwai abin da ya auku.
Wajen gano ta. Sosai kuwa.
Me yasa Imam Hassan ya kawo waɗannan sharuɗan? Me yasa Muawiya yake aiki da su?
Kuma alhali da farko ya yarda da sharuɗan.
Ya yarda da sharuɗan, wanda duk wani mai girmama hankalin shi tambaya ce da yana da buƙatar ansa.
Sosai.
Me yasa shi Imam Hassan ya kawo waɗannan sharuɗan? Me yasa shi kuma ya yarda da su a farko, kuma daga baya yake aiki da su?
Daga baya yake amfani da su?
Wannan kuma mun bar ma masu kallon mu, musamman malamai da ɗalibai, su bincika da kansu natijar da muka kai ya zuwa gare ta da gaske haka ne ko ba haka ba ne.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Idan haka ne, nurun ala nur. Ba haka ba ne, la mushkila, wani ya taimaka muna ya ce natijar da kuka kai ya zuwa gare ta ba daidai ba ne, dalili kaza da dalili kaza suna nuna ba haka ba ne.
Sosai kuwa. Dalili kaza, sosai kuwa.
Wannan la mushkila, sai mu sake dawowa ko a wannan shirin ko a wata shekara muna da rai da lafiya mu ce wannan natijar saboda dalili kaza tana da gyara.
Sosai. Gashi gashi, sosai kuwa. Haka ne.
Bahasi shine kamar yadda muka faɗi, Alƙur'ani safe da marece, safe da yamma, dare da rana, sautin shi yana ƙwanƙwasa kunnuwanmu yana ce muna hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Kul sosai. Kuntum sadiqin.
Bahasi ba rigima, ba wani kafiri ne, Allah ya kisa wani ya mutu, wa la la la.
Ba wannan.
Me dalilin shi? Dalilan ka ba dalilai ba ne saboda dalili kaza.
Sosai kuwa.
Matuƙar mutum ya kasance yana daga cikin sadiki na aƙidar shi da zantukan shi daidai ne, baya buƙatar rigima ko ta da hankali ko kashe wani ko daina magana wa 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 la la.
Dalilai. Gaskiya ne.
Hatu in kuntum sadiqin.
Burhanakum. Shikenan kawai.
Wannan a dunkule abin da muka yi ishara da shi a zaman da ya gabata a jiya, a dunkule a takaici.
Ahsantum, ahsantum. To muna godiya sosai gafata malam, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma da fatan su ma dai masu kallo suna bibiyan mu kuma sun ji daɗin ita wannan khulasa da kuka yi mana dangane da abin da ya gabata. To bisa ga bayanin ku idan muka duba za mu ga cewa shi Muawiya lallai ya nuna cewa akwai dauri da ya taka sosai wajen haifar da ita wannan waƙiya ɗin, kuma akwai shiri da yake yayi ko rawan da yake taka wajen haifar da ita wannan waƙiya. Sannan kuma tun farko dama shi akwai shirin da ya yi, kamar yadda muka ya ko kuka yi bayani cewa shi manzo Allah shi ga yanda ya tsara dama tun farko, ga irin wasiccin da ya bayar cewa bayansa ga waɗanda za a bi. To kuma shi ma ta ɓangare guda kamar yadda kuka yi bayani su ma ko shi ma Muawiya ga irin daurin da ya taka wajen haifar da ita wannan waƙiya. To amma idan muka koma za mu ga su wasu malamai na tarihi suna ta ƙoƙari ya zamto sun kuɓutar da shi Muawiya, su nuna cewa kamar babu sa hannunsa a ciki, bal kawai wasu ne kamar irin su Mugira bin Shu'uba su yi ƙoƙarin wajen tsara wannan abubuwa da sauransu. To me za ku ce mana dangane da wannan al'amari?
To Malam Shafi'u, kamar yadda muka yi ishara kuma ya zama cewa Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi waƙi'iyya ta yarda da za mu tsaya mu yi tunani ga maganar da muka karanta jiya ta Ibn Hajar al-Asqalani, za mu kai ga natijar cewa lallai ba Mugira ɗan Shu'uba ya zo da tunanin wai a ɗaura Yazidu akan kujerar mulki ba.
Na'am. Na'am. Sosai kuwa.
Saboda a ibarar da muka karanta jiya ya ce Imam Hassan alaihi salam ya kawo sharuɗa ne guda biyu.
Sosai kuwa.
Sharaɗi na farko shine bayan Imam Hassan alaihi salam, bayan wucewar Muawiya, halifanci da gudanarwa da wakilta Allah da manzan Allah da al'ummar musulmi ta dawo hannun Imam Hassan alaihi salam.
Zai koma ga alaihi salam.
Amma a ibara sai yake cewa duka sharuɗan guda biyu, wanda shi Imam Hassan ya nema da wanda shi Muawiya ya ba da takarda ya ce Imam Hassan ya rubuta, ya ce ba ko ɗaya da Muawiya ya aiki da shi.
Guda biyu. Wato kamar yadda ku yi bayani cewa dama akwai takardar da shi Imam Hussein ya Imam Hassan ya tura wa Muawiya wanda su ne take ɗauke kamar da wannan sharuɗa ɗin.
Wannan sharaɗi, eh.
Eh, wancan kuma takarda wanda shi Muawiya ya turo da stamping nasa cewa duk sharuɗan da Imam Hassan yake so ya gindaya ya gindaya.
Ya turo da shi, eh. Duk sharuɗan da Imam Hassan ya ga ya gindaya zai yi aiki da su, duka ba wanda ya aiki da shi.
Duka biyun ba wanda ya aiki da su.
Wannan yana nuna idan bai yi aiki da su ba, lazimin maganar zai ba mu wani satar amsa cewa lalle mu bincika cewa ba Mugira ya zo da tunanin a sa Yazidu ba.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Saboda da Muawiya ya ba shi ya zo da wannan ra'ayin ba kuma ya yi aiki da wannan sharaɗin, automatikiyan zai zama cewa maganar ya sa wani shugaba a bayan shi ba ta taso ba.
Bata taso ba.
Wannan wani abu ne da zai sa Malami mai girmama hankalin shi da ɗalibi mai girmama ilimi ya ce lallai akwai ai buƙatar ai bincike.
Gaskiya.
Musamman Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wannan ba wai bahasi ne kawai na tarihi ba, da ya zo ne bi isnadin sahihin ya faɗi.
Sosai kuwa. Sahih.
Idan muka bibiyi tarihi, za mu samu yaƙinin cewa lallai wannan hutsa ɗin da wannan tsarin da wannan program ɗin da Banu Umayya suke tafiya, wanda kuma Mu'awiya ya faɗi yana so Yazidi ya zama dama shi ne magajin shi, kuma ya zama cewa wakilta addini da manzan Allah da Allah da al'umman musulmi ya ci gaba da wanzuwa a cikin Banu Umayya ila yaumiddini, har zuwa tashin kiyama.
Sosai kuwa.
Idan muka bibiyi tarihi, za mu ga cewa Mu'awiya nan da can yana nuna cewa lallai ra'ayin shi shine Yazidi ya zama shugaba.
Sosai kuwa.
Ba wai Mugira ya ƙirƙiri wannan tunanin ba saboda ana so a sauke shi ba.
Ya ƙirƙiri wannan tunanin ba.
Lala, wannan huddar ta wuce tunanin Mugira.
Sosai kuwa.
Illa kawai in za mu inganta wannan zancen na tarihi, mu ce shi Mugira ya nuna kawai lokacin zartar da hudda ɗin da wannan program ɗin da wannan tsari ɗin da wannan shiri ɗin, lokaci ya zo a fara aiki.
Sosai. Yayi. Sosai kuwa.
Amma ba shi ya ƙirƙiri wannan tsarin ba.
Sosai kuwa.
Daga cikin malaman da suka yi ishara ya zuwa ga wannan hakikar, za a haska muna wannan ibara ɗin. Wannan malamin yake cewa wa kana Muawiya qad ashara bil bai'ati ila Yazid fi hayatil Hasan wa arada biha, walakinahu lam yakshibha wala azama alaiha illa ba'da mautil Hasan. Wannan malamin sunna ɗin yake cewa Muawiya ya kasance tun Imam Hassan alaihi salam yana raye ya nuna cewa a yi mai Yazidu mubaya.
Yana raye.
Wannan kuma shi yake ƙarfafa maganar Ibn Hajar al-Asqalani cewa bai aiki da sharaɗi ko ɗaya ba.
Ko ɗaya ba, sosai kuwa.
Wa illa da a ce ya jira ne Imam Hassan alaihi salam ya bar duniya, za a iya cewa eh, ya ɗan fara la aƙalla a rayuwar Imam Hassan ya yi aiki da wannan.
Ya yi wafati. Ya ɗan fara amfani da abun. Sosai kuwa.
Amma tun Imam Hassan ɗin yana raye ya fara ishara da nuni da cewa a yi ma Yazidu mubaya.
Na raye. Subhanallah.
Wannan yake nuna asasan Mu'awiya shi yake da ra'ayin wannan maganar da iyayen shi suka faɗi da shi kanshi ya faɗi na cewa Banu Umayya su ɗaukaka akan Ahlul Baita alaihimussalam shine tsarinsu. Yake cewa tun Imam Hassan yana raye ya yi ishara da nuni cewa lalle Yazidu za a yi mubaya.
Za a yi mubaya.
Sai dai bai fito a fili ya bayyana ba, saboda ya fahimci cewa lallai Imam Hassan alaihi salam sharaɗin da ya sa mishi, matuƙar yayi aiki da wannan sharaɗin, an ruguza musu ajanda da program ɗinsu.
Shikenan.
Ya ce wala azama alaiha, kuma bai yi dage ba, bai zara dantse a kanta cewa lallai sai Yazidin ya hau ba ta hanyar amfani da duk wani abu da ya kamata ya amfani da shi, sai bayan rasuwar Imam Hassan alaihi salam.
Wato ya jira, dama ya riga ya gama tsara abubuwa.
Ya jira cewa eh, yanzu lallai Yazidi zai gudanar da al'amurra, amma bayan tafiyar Imam Hassan alaihi salam.
Imam Hassan.
Wannan malami na farko da ya ishara ya zuwa ga wannan hakikar, bari mu haska sunan littafin, haska muna sunan littafi din, Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab, marubucin littafin Yusuf Ibn Abdullah dan Muhammad dan Abdulbarri. In aka ce Ibn Abdulbarri, mutane sun sani wafatinsa shekara ta 463.
Sosai kuwa.
Littafin da muka yi amfani da shi bugun Darul Jil ne, Bairo, shekara ta 1412, bugu na farko ta hakikin Ali Muhammad, juzi'i na farko, shafi na 391.
Ahsant.
Idan muka yi la'akari da zantukan da muka karanta a zaman da ya gabata na jiya, za mu samu yaƙinin cewa lallai wannan ɗaure Yazidi ɗin ci gabar wannan hudda da wannan tsarin da wannan program da wannan shirin ne na Banu Umayya na ƙoƙarin mai da autadul ard, turaku a duniyar musulunci sun zama Banu Umayya.
Na'am. Duniya baki ɗaya.
Wannan kuma saboda Banu Umayya su ci karansu ba babbaka, wannan abin da suka kasa yi a lokacin da suka yi fito na fito da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama daga Badar har zai zuwa ga tabbatar gwamnatin musulunci, ya zama yanzu da sunan musulunci sun yi wannan aiki.
Ba babbaka. Sallallahu alaihi
Malami na biyu Yake cewa, a haska muna ibarar shiga shi nan da jan rubutu, yake cewa faqala adkhaluhu fadkhila faqala sa'altani an rijali qaumi fa'azamahum hulman aw hilman al-Hasan ibn Ali wa fatahum Abdullah ibn Amir wa ashadduhum khibban hadha ad-dab yani ibn al-Zubair wal khalifa ba'di
Na'am. Ali. Bin Amir. Yazid.
Lokacin wani mutum ya zo ya yi ma Mu'awiya tambaya akan wane ne zai zama ya tafiyar da al'amuran al'umman musulmi, ya wakilci Allah. Yan uwa, ku lura, matsalar ba wai hawan kujerar mulki ba ne kawai.
Ba mujarradin wannan ba ne.
Wakiltar Allah ne da manzan Allah da musulunci da al'ummar musulmi.
A bayan ƙasa. Subhanallah.
Wannan aka ce kawai kujerar mulki ne, wannan ya hau ya yi mulki ya tafiyar shi ba da sunan Allah ba, baya wakiltar Allah, baya wakiltar alkhatam, baya wakiltar al'ummar musulmi, wannan wani mai sauƙi.
Wannan wani abu ne daban. Sosai kuwa.
Wani abu ne mai sauƙi. Amma wa yake magana da yawun da sunan manzan Allah, da yawun manzan Allah? Wato a dunkule, wa ya hau kujeran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Da a ce irin zaɓe ne na wannan zamanin, shugaban ƙasa an zaɓe shi shekara 4 ya wuce, Wannan wani bahasi ne daban.
Ya wuce. Sosai kuwa.
Yake cewa bayan wannan mutumin ya nemi Mu'awiya ya gaya mishi su wane ne mazajen al'ummar shi waɗanda suka cancanci su gaji alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Su cancanta. Wato ya so ya ji ta bakin sa Sosai kuwa.
Ya ji ta bakin shi. Sai Mu'awiya yake cewa a shigo da shi, yanzu lokaci yayi da yake so ya bashi amsar tambayar shi.
Na'am.
Sai aka shigo da shi, sai yake cewa ka tambaye ni akan mazajen al'ummata. Ya ce wanda ya fi kowa girma a mafarkin wannan zahiri hulman zai zama mafarki cewa shi ne al'amurra da wakilta addini za su koma bayan shi, Imam Hassan. Me yasa Muawiya yake faɗin wannan? Saboda ya san sun yi sulhu kuma ya yi mishi wannan sharaɗin, kuma ya karɓi wannan sharaɗi din.
Sosai.
Ya ce Imam Hassan, ya ce wanda ya fi su makirci shine Ibn Zubair.
Sosai kuwa.
Ya ce amma khalifa a bayana shine Yazid.
Shine Yazidu.
Wannan yana faɗin menene program ɗin shi, Hotsar shi, tsarin shi da shirin su shine Yazid bayan shi ya zama shine khalifa.
Tsarin shi ya riga ya tsara. Sosai kuwa.
Dan Allah dan Annabi, akwai wani mai hankali da mu kaddara duk abin da ya auku Karbala ya auku ne saboda sa Yazidu khalifa, da Muawiya bai sa shi ba, yayi aiki da sharaɗin da aka yi da shi dan Allah dan Annabi, duk waɗannan abubuwan da suka auku za su auku?
Ko kaɗan.
Me yasa masu ihu da kuwa 'yan Shi'a su suka kira Imam Husaini ba su taimake shi ba, su suka kashe shi?
Wato saba alƙawarin da Shine babban abin da ya jawo hakan.
Dan Allah dan Annabi, wane ne mutum na farko da ya aza tubali na kashe Imam Husaini?
Ya sanya muƙaddima, sosai kuwa.
Wanda ya ɗora Yazida akan kujerar mulki, ko wanda ya ce bai yarda da shugabancin Yazidu ba, Imam Husaini zo mu kama ma mu kawar da Yazidu?
Ta gaskiya kam.
Mu girmama Malakum kaifa tahkumun.
Wannan ya rage wa masu hankali.
Wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin? Bari mu yi ishara ya zuwa ga malamin da ya faɗi. Tarihu Madinatu Dimashq, marubucin littafin Abul Qasim Ali ibn Muhammad ibn Hibatullah dan Abdullah Ash-Shafi'i ne, wafatinsa shekara ta 571, bugun Darul Fikir ne littafin da muka yi amfani da shi, Beirut 1995, ta hakikin Muhibbuddin, juzi'i na 43, shafi na 320. Ko iyanan muka tsaya, Malam Shafi'u, bayani zai bayyana cewa lallai tunanin a ɗaure Yazidu akan kujeran mulki Tunani ne na Mu'awiya, ba tunani ba ne wai Na Mugira ba.
Gaskiya. Tunani ne na Mu'awiya. Mugira. Gaskiya.
Mu'awiya yana kammala hudda ne da tsarinsu na cewa lallai lazimi ne wakiltar Allah da manzan Allah da addini da al'umman musulmi da kasance hannu Banu Umayya.
Sosai kuwa.
Kuma duk mutumin da ya kalli tarihi, ya kalli waƙi'u, mi ya auku tun daga wannan lokacin da Abu Sufyanu ya faɗi wannan magana har zuwa ƙarshen mulkin Banu Umayya, zai tarar a cewa wannan aikace abin da Banu Umayya suka tafi aka shi ne wannan khutba ɗin.
Lallai kam. Har zuwa aukuwan Umayya. Haka ne. Sosai kuwa.
Wannan shi kan shi wani abu ne da waƙi'u da abin da ya auku a doron ƙasa yana shaida cewa lallai Banu Umayya suna da wannan khutba ɗin.
Haka ne. Sosai kuwa.
Bayan da za a yi a ce wai abubuwa ne da suka ta aukuwa a bisa kaddara.
Subhanallah. Wannan ya saba ma gaskiya.
Ya saba ma hankali. Kamar a ce wai wasu abubuwa ne suka fashe aka samar da duniya ɗin nan da tsarin ta da menene.
Shikenan kawai.
Kana gani ba zai yi a ce kaddara ba ce, lallai akwai wanda ya yi wannan tsarin.
Gaskiya ne.
Haka abubuwan da suka auku bayan alkhatam.
Gaskiya ne.
Bayan da za a yi a ce wai bisa kaddara ne abubuwan kawai suka zo suka rinka aukuwa.
Gaskiya ba zai yi Ba tsammani kawai zama shikenan abu sun faru.
Ba zai yi ba. Wannan A dunkule a taƙaice, Malam Shafi'u.
Ahsanta.
Ɗaura Yazidu akan kujerar mulki ba wai shawara ba ce ta Mugira ibn Shu'ba ba, lala, hudda ce da tsari da Program da Banu Umayya dama sun tsara, suna so haka ya auku.
Na musamman. Ya auku kuma suka aukar da shi Sosai kuwa.
Abin da ya auku. Mugira aikin da ya shine kawai da ya zama ɗan gidan ne, yaron su ne, ya san da huddar da ake ana so a cire shi, sai ya zo yake cewa ina gani sarkin musulmi lokacin aiki da wannan hudda ya yi, har ma na fara ƙoƙarin tabbatar da wannan shirin a gurin da nake mulki.
Wato ya nusashe da su dai. Sosai kuwa.
Za ka ce a to tun da dai ka fara shiri shikenan, ba matsala.
Shikenan.
Je ka ci gaba, ka fara yi muna aiki kenan.
Ka riga ya Sosai kuwa.
Wannan in akwai abin da Mugira ya yi shine wannan.
Shine wannan kawai.
Wa illa ba shi ya ƙirƙiri tunani na wai a ɗora Yazidu ba, la.
Sai kuwa.
Hudda ce ta Banu Umayya tun a farkon al'amari, kuma akan wannan hudda ɗin da wannan tsarin da wannan program ɗin suka tafi.
Ahsanta. To ga ta malam, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To bisa wannan bayani da kuka yi cewa gashi da ya tabbata cewa wannan dama al'amari buri ne na Muawiya, kuma tsari ne da hudda ne da ya riga ya tsara cewa abin da yake so dama shine ya zamto shi Yazidin shi ya hau kan mulki, wanda har ta kai ga suka aukar da ita wannan waƙiya ɗin kenan. To shin idan muka duba za mu ga cewa shin shi Muawiya baya ga wannan buri da yake ɗauke da shi, kuma ga a gefe guda ga wannan alkawari da ya kai, ga wannan sharuɗa da Imam Hassan ya sanya mushi, shin ya zauna ne kawai ya yi shiru har sai bayan ma'ana wafatin Imam Hassan sannan ya ƙoƙarin aukar da wannan abin ɗin wajen ɗora Yazidu, ko a'a akwai wani mataki da ya ka ɗauka tun shi Imam Hassan ɗin na raye wajen ganin cewa kila ko ya kau da shi ko wani abin da ya kama da haka domin ya ga ya ɗora Yazidin? Shin akwai wani abin nan huɗa da ya ƙara ɗauka ko wani aiki da ya yi domin ganin cewa ya kai ga ɗora Yazidu ɗin?
To Malam Shafi'u, wannan tambaya ce ta asasi, kuma a iya bayanan da muka yi, duk mutumin da ya yi tadabburi da tunani a kai, wannan tambaya ɗin za ta zo ƙwaƙwalwar shi.
Sosai kuwa.
Cewa ya yayi to da Imam Hassan ne?
Sosai kuwa.
Ya jira ne Imam Hassan alaihi salam ya bar duniya, barin duniya ta ɗabi'a, ko kuma la?
ɗabi'a,
Tun da dama malaman, musamman Ibn Hajar al-Asqalani, ya ce bai aiki da kowane sharaɗi ba.
Ko kaɗan.
Ya aka yake aiki da su?
Ta wani hanya?
Ta wani hanya? Yan uwa masu kallon mu, wannan yana daga cikin mas'aloli da wasu malamai ko ɗalibai ko masu kiran kansu malamai suka ɗora ma kansu aikin lallai sai sun yi nuna cewa lallai ba wani rawa da Muawiya ya taka.
Sosai.
Kawai Imam Hassan ya bar gidan duniya, amma dai ba hannun Muawiya a ciki.
To fa.
Wanda kuma matuƙar ya tabbata hudda ce, program ne, tsari ne, bayan da za a yi a ce wai masu hudda ɗin ba su yi shiri da tsari a kai ba, saboda sun san babbar barazana ce a kan shirinsu.
Na'am.
Na farko, wanzuwar Imam Hassan alaihi salam.
Sosai kuwa.
Mu'awiya ya bar duniya, Imam Hassan alaihi salam yana raye, alhali al'ummar musulmi sun san an yi sharaɗi cewa bayan wucewar Mu'awiya gudanarwa za ta dawo hannun Imam Hassan. Kuskure ne a bisa hudda da tsari da program ɗinsu na mayar da Banu Umayya turakai a bayan ƙasa, wai su bari Mu'awiya ya mutu, Imam Hassan alaihi salam yana raye.
To insha Allah malam, ina jin zamu dan ba da haƙuri da yake wannan shi ma bayani ne mai zaman kansa. Insha Allah in mu dawo daga hutu na ɗan gajeren lokaci, in ya so sai zamto an ɗora mana.
To insha Allah malam.
To masu kallo dai, kuna tare da mu ne a cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri mai taken Hasken Shiriya, wanda malam yake kawo mana, kuma yana nan dai akan maudu'i na irin dauri da rawa da Muawiya ya kataka wajen haifar da ita wannan waƙi'a ta Karbala. To insha Allahu za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu idan muka dawo za mu waiwaya ga malam domin ya ɗora mana daga inda muka tsaya. Sai ku kasance tare da mu.
Riko da kai ya Imamuna Hussein, ba ni daina kukan kashe ka Karbala. Na riko da kai ya Imamuna Hussein, ba ni daina kukan kashe ka Karbala. Da sunanka Allah gwanin ɗaukaka, kanun ko salati gurin mai maka, da alhin gida nai da sun tsarkaka. Zuriyan Nabi masu kyau da salsala, na riko da kai ya Imamuna Hussein, ba na daina kukan kashe ka Karbala. Tilas Muharram mu kuka musu, mu ambato abin da ya faru da su, mu tsine wa inda ka cutar da su. Yamma yaudara sun kisa a Karbala. Na riko da kai ya Imamuna Hussein, ba na daina kukan kashe ka Karbala. Dan uwa ka sai.